Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa. Alhamdulillahi, yau ranan Talata, shekaran hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, watan na biyu, watan Musulunci, kwana 14, wanda kuma zai daidaitu da na miladiya 2026, watan 7, kwana 28. ‘Yan uwa, ina so in yi bayani ko wasu bayanai akan wasu al'amuran da ya faru kasan na makwabta cikin ƙasashenmu na AES. To, akwai ƙasa guda a cikinsu wanda mun san, ƙasan Burkina Faso. Wannan abin da ya sa nake so in yi bayani a taƙaice shine shugaban Burkina Faso Ibrahim Traore ya yi wasu bayanai wanda an yada su a cikin duniya, ba za a ce kasan Afirka ba. An yada su duniya gabaki ɗaya bayanan nasa, sai dai bayanan shi na asali a yaren na yaren Faransa ne ya yi. Sannan kuma akwai wurin da suka ɗauko wannan bayanan nan harfi-harfi suke maimaitawa a Larabci. Idan kana gani sai ana rubuta a Larabci abin da yake faɗi. Bayan haka akwai 'yan uwa malamai da almajirai da masu, me ake cewa, ba da labarai saman rezo irin su TikTok da sauransu, da yare daban-daban suna ɗauka suna bayanin nan suna yadawa. Kuma bakin gwargwado mun saurara bayanin na malamai da bayanin na sauran 'yan uwa almajirai da kuma bayanin na mutane masu zaman kansu wanda suke ba da labarai, bakin gwargwado abubuwan da suke faɗi a kan bayanin da shugaban ƙasa na Burkina Faso ya yi. Kowa mun saurara bakin gwargwado abin da muka saurara. To jama'a, abu na farko shine nake so in yi sanarwa. Ni ban so ba ma in sa baki cikin wannan al'amuran nan ko in yi bayani in yada kamar yadda 'yan uwa suka yadawa a cikin kasashenmu na Afirka, bal har kasan duniya a yare daban-daban. Na ta yin tunani bakin gwargwado in yi wannan bayani ko kar in yi. A ƙarshe na ƙara samun nutsuwa, kamar ina gani in bayanin la'alla, la'alla wani zai fahimta ya shiru, tunda ba mu san gaibu ba. Kuma muna fata Allah ya sa waɗannan bayanan da zan yi, Allah ya bani iko da in dama da basira in yi shi daidai. Inda na yi kuskure, Allah ya yafe mina kurakure na. Abin da zan fara daga farko, yanda na saurara mutane suke jite-jite suke yadawa bayanin na shugaban ƙasa na Burkina Faso. Ni dai na kasa mutane zuwa kashi uku a cikin abin da na fahimta a jama'a suna furta a bakinsu, da malamai da almajirai da masu zaman kansu. Kashi na farko suna cewa shugaban ƙasa na Burkina yana yaƙe musulunci. Yana yaƙe musulunci.
Haka suna cewa yanda ake yadawa yaren na Larabci, wasu masu zaman kansu a cikin ƙasashen Larabawa da Larabawa da kansu da sauransu, wallahu a'lam. Wata rana farin fata ba za mu iya bambantawa, duk muna cewa Balarabe. Sai wanda ya je ya zama cikinsu ya rayu, watakila man mutumin farin fata ne gare shi, abin da yake yadawa shi ba Balarabe ba ne, a sunan Laraba ne yana yadawa. Allahu a'lam. Haka kuma kana samu cikin bakaken fatan 'yan uwanmu su ma mai irin wannan tunanin nan kana samu suna ɗauka suna yadawa. Allah ya shirye dukansu ya rabbal alamin. Kashi na biyu suke cewa a'a, bai yake musulunci ba, domin abin da yana yakewa bayya Larabawa ne, ƙaumiya ne, shi bai son Larabawa. Haka suna ɗauka suna jite-jite suna yadawa. Kashi na uku suka ce a'a, ba haka ba ne. Shugaban kasa na Burkina Faso abin da yake nufi shine mutane suna dokowa wasu afkar, menene afkar, wasu tunani na wankin ƙwaƙwalwa, sai su doko ƙasan Larabawa su taho nan cikin gida su labe a sunan addini suke banna. Wani hanya? Hanyan zuwa karatu da sauransu. Wasu suka ce wannan na uku mun samu ko, to akwai shi kuma na hudu wanda yake bayani shi da zai shiga karkashin na uku din. Wasu suka ce a'a, yanzu ma abin da yake bayani, da yawa waɗanda suke karatu ƙasashen Larabawa, karatun na musulunci, idan suka komo gida ba abin da suke aikatawa, babu aiki, babu komi, suna zamne suna bata lokacinsu, ba za su yi amfana kansu ba, balle ma ƙasa ya amfana a gare su. Abubuwan da na zamani, na ilmi zamani ya kawo, babu tare da su wanda suke amfana. Sai dai kana iya samu cikinsu wasu mutane waɗanda ma suna raba kan al'umma da wasu irin tunani-tunanin da aka sa cikin ƙwaƙwalwansu a sunan addini sanda suke karatu. Haka wasu suke cewa. To jama'a, akwai aiki. A takaice zan yi bayani dalla-dalla kamar yadda muka ce, shi dai dan adam da kurakure ba zai rabu ba. Wanda baya kuskure shine annabinmu Muhammadu bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne bayya kuskure, kamar yadda Imam Malik rahimahullahu ya yi ishara zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce dukkanmu muna kuskure illa sahibu hadal kabar. Ya ce sai wannan mai kabari da wane ne? Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan jama'a, za mu shiga waɗannan kowane ƙashi, za mu yi bayani dalla-dalla bi idinillahi ta'ala, bakin gwargwado abin da mu ma muka fahimta cikin bayanan shugaban na kasa na Ibrahim, na kasa Burkina, Ibrahim Traore. To jama'a, alhamdulillahi, inda abin na ji daɗi, duk bayanin da ake jite-jite, abu na farko nake so in janye kunnen jama'a, 'yan uwan musulmai, tunda yanzu bayanin nan ba bayani ba da na siyasa yanda ake yada duniya, bayani ce kuko kawo a sunan musulunci, kuna jite-jite kuna yadawa. Duk lokacin da ake yi magana a sunan musulunci, mu dukkanmu musulmai ne, shi shugaban da kansa ma musulmi ne, alhamdulillah. Kenan menene ya cancanta mu matsayin mu musulmi? A menene ya cancanta mu dauko mu yi ma mutum hukunci dan uwanmu bakin gwargwado? Abu na farko, kar mu manta, ni da kai da shi shugaban dukkanmu gabaki daya Abin bauta mu guda ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan na biyu, kar mu manta, kai da ni da shi shugaban gabaki ɗaya mu, annabi mu guda ɗaya tak ne, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kenan mi Qur'anin mu guda ce, manzon mu guda ne, hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam da maganar Allah Qur'ani mai girma, to ƙarƙashin ne za mu hadu mu tafi. Jama'a, alhamdulillah, yanda na ce idan za mu yi bayani a ƙarƙashin nan sunan musulunci, cin da bayani ne ana yadawa, kowa ya labe ƙarƙashin, tun da musulunci ya taba, musulunci ya taba, haka ake tafiya. Wai shin dan Allah, kafin shugaban kasan na Burkina Faso Ibrahim Traore, kafin zai yi waɗannan bayanin nan, abin da nake so in tambaye ka, dan uwana, ‘yar uwata, malami, malamai, abin da nake so in yi muku tambaya, shin kafin nan wane irin kallo kuke masa shi shugaban Burkina? Wane irin fahimta kuka aza masa? Tunda yau ya ɗauko mulki ya kai kusan shekara zuwa 4 ko 5. Ibrahim Traore kusan shekara 4 bisa mulki. Shekaru 4n da ya wuce ya riƙe Burkina, har aka zo aka Allah subhanahu wa ta'ala ya kadar aka yi ittihadin na ƙasashen guda uku AES, Mali, Burkina, Niger, aka hada dan Niger dan uwana da dan yan uwana a Burkina da yan Mali da sauran ƙasashen na makwabtanmu wanda suke muna goyon baya akan cikin haɗin kai da muke so ƙasashen Afirka su yi. Wani irin kallo kuke ma shugaban Burkina kafin wannan al'amuran, kafin waɗannan bayanan nan? Na tabbatarwa mafi yawan ku kallon da kuke ma shugaban ƙasar na Burkina Faso kallo ce matashi mai ƙoƙari wanda yake da kishin ƙasa, ba kishin ƙasa ba, kishin ƙasashen Afirka gabaki ɗaya. Kallon da kuke gani matasa balle ma yaro ne ƙarami, har kuna yabawa, har malamai bisan kujera kuna yabawa, kuna jinjina masa. Yau ba kallo na sati guda ba, ba na wata guda ba kuke masa, ba na wata, ba na shekara guda ba, ba na shekara 2 ba, ba na shekara 3 ba, daga zo har zuwa shekara 4 har zuwa 5 wataƙila, Allahu a'lam. Kallon da kuke masa, kuna yaba shi, kuna jinjina masa, kuna masa addu'a, ba tare da su da ƴan uwan shi gabaki ɗaya na AES dukka ana musu addu'a, muna jinjina, muna ta musu addu'a, muna alfahari da su. To jama'a, idan bayan lokaci kadan kafin na fara bayani na farko na ce dan adam da kurakuri ba za su rabu ba. To in dai kun san haka, mutum ne ba ku san a gare shi wani abu ba, alheri ne zunzurutu kuka san tare da shi zuwa watanni ba ne har shekaru, sai wannan abin lokaci guda kuka ji ya bullo, ya fito, sai gabaki ɗayanku ku tashi ku yi mishi hujum, ku yi mishi hukunci. Wani zai ce ka buɗe bakinka, ba ka buɗe bakinka ka ce yana yakin musulunci. Wancan a'a yana yakin ƙaumiya yake, bai son Laraba. Wancan a'a yana yakin karatu ne na 'yan ahali sunna, yaran da suke karatu na Saudiya ne bai ya so. Wani yake ce haka. Jama'a, la haula wala quwwata illa billah. Dan menene za ku yi gaggawa yin hukunci? Abin da ya bani mamaki, malamai, malami wanda shi mahardacin Qur'ani ne, masanin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, masanin tarihi ne, malami kai ne likitan na al'umma, magadan annabawa. Amma daga fitina wani abu ya bullo, baka san ba yanda za ka yi bayani, ba za ka bambantawa ba bayanin lokacin fitina da bayanin lokacin jin daɗi. Ba za ka bambanta ba malami, bayani na shugaban ƙasa wanda Allah ya bashi matsayi, ko wani babban ko shugaban ƙasa, ko wani sarki na garinku, ko mai gari na anguwanka, ko wani babban dan kasuwa, ba za ka bambantawa ba yanda za ka masa bayani da wanda Ba shi komi ba ne, ko wani mutum ne haka, talaka ne, ko wani almajirinka ne, sai ka ɗauko bayani yanda za ka ma wasu mutane, shi ba ko bai da wani matsayi cikin al'umma. Irin usulubin da za ka yi bayani da shi, sai ka ɗauko ka yi ma bayani shugabanninku, ko ku yi ma bayani manyanku cikin gwamnati. Na tabbatarwa ba wani littafin da ya ba ku umarni cikin ƙarƙashin musulunci, ko cikin Ƙur'ani, ko cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko tarihi na musulunci cikakke, wani abin da ya ba ku ku tashi ko shugabanninku idan suka yi kurakuri, yanda kuka doko kuna ihu kuna bayani, ba inda aka ba ku daman nan. Kai matsayinka malami wanda kai karatun addini, wanda kai ne likita na al'umma, idan mutum bai da lafiya aka kawo likita, farko abin da likita zai yi ba zai rubuta masa magani, sai ya ce kana da cutan fali, bari a rubuta maka maganin fali. Kana da cutan hanta, bari a rubuta maka maganin cutan hanta. Ba kana da cutan abin nan yake cewa gilbe, ka bari a rubuta maka maganin gilbe. Likita take ne zai ɗauko ya aikata maka haka rubutu, ko sai ya aje ka, sai ya yi maka tambayoyi? Kai kana jin cikin jikinka bala'in da kake ji baka da hankali, amma likita sai ya zamna ya nasu. Kai kana gani kamar bai kula ka, a'a, shi yana gudu in bai saurara a bakinka ba, idan bai ɗauko na'urar na zamanin shi, bai auna, bai gan abin da na jikinka abin bai sani ba, kar ya yi kuskure ya je ya ɗauko ya baka wani magani. Wannan cutan da yake cikin ka din mai ya kasance sauƙi ne a gare ka, wani cuta mai babu fiye da haka, wannan magani ne ya maka wani bala'i babba. Gudun haka sai yana yi maka tambayoyi. Wannan likita ne. To ina likitan malami magadan annabawa, wanda ku likita ne na al'umma gabaki ɗaya, wanda baya cikin musulunci ma kai za ka yi ƙoƙari ka kira shi. An baka lasisi, me ake ce lasisi kuke cewa, an baka arete, wanda kai za ka kira wanda bai san ma'ana la ilaha illallah ba, za ka kira shi da hikima da basira har ya zo ya shiga cikin musulunci. An baka maganan da me ake cewa bayanin da su aka tayi akan shugaban ƙasa na Burkina Faso. Na farko, kamar yadda na ce muku, addini kowa Allah ya bashi matsayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sabke kowa matsayin da Allah ya bashi, darajar Allah ya bashi, ku ajiye shi nan bisan darajar da Allah ya bashi. Kana zamne wani mutum ya zo, in babban mutum ne, ka bashi darajar shi, girman shi inda Allah ya aza aja shi nan. Kuka ce shugaba ne, shugaban ƙasa. Jama'a, wannan bayani nake farko ni nake tura ma bayanin nan da malamai da almajirai da sauran al'umma wanda kuke da in bakin magana akan iri wannan al'amuran nan. Shugaban Burkina Faso, kun san yau ya doko mulki kusan shekaran shi 4 in ban manta ba, har zuwa 5 ko 4 ne zan ce. Kuma yana cikin ƙasashen na AES. Kuma kun sani wannan yaron matashi ne, yaro mai shekara 30 da wani abu ne, kaninmu na uku ne ko na nawa ne, kaninmu ne, ƙaramin yaro ne. Ku masu magana danku na cikinku ne. As'alukum billah, ina tambaye ku dan Allah, baba mai farin gemu wanda kana fitowa kana magana akan wannan bawa Allah nan, ka tara jijiyoyi da kana ta mishi bayani, da dan uwa a bakina kana magana akan kaninka, in kai ne aka doko aka baka wannan matsayi na wannan bawa Allah nan yanzu haliyan, wani iri kake? Wani iri kake kasance? Idan ka ce ai kai baka samu ba yanzu, tun yanzu kai ma hukunci, in kana da mata, wani irin hukunci kake cikin gidanka, matarka da yaranka? An kai malami ne mai makaranta, kana da makaranta, dan Allah wani irin riƙe makarantanka? Ka sa dan Allah su bincika halayenka da yanda kake mu'amala da almajirinka a makaranta. An kai na shugaban na ƙungiya na wani addini, wani irin mu'amala da kake yi da mutanenka? Ka bincika wani irin yaba za su yi maka. Daga nan za ka iya ganewa idan ka samu wannan matsayin nan kakane tun da a karin matsayi, in kana adalci a babban makana, in baka yi to ka sani. A'a, Tun da ka doko cikin halayenka, tun yau ka an baka, kai ne shugaban na makaranta, kai ne malami na tafsiri, kai ne malami na kungiya, kai ne wane ne, tun da aka baka ana yaba ka, babu waɗanda suka maka tawaye a gefe, babu waɗanda suka maka kaza, ana yaba ka, baka isa ba. Wannan farko abin da zaka sa kanka. Cikin al'umma akwai wasu mutane sun kai kashi, wasu kashi-kashi mutane, ba zan yanke ba in yi hasirin shi in ce kaza adadi, amma zan ambata saura. Akwai wasu cikin al'umma, wasu mutane idan suka furta wasu abubuwa a bakinsu, kar ku yi musu gaggawa in hukunci, ku ba su uzuri. Na farko, shugabanni. Idan aka ce shugabanni, ba shugaban ƙasa kadai ba ne, har karkashin masu cikin mulkin shugaban ƙasa, duk wanda shugaban ƙasa ya bashi matsayi ko gubernar na jiha ko mayor ko préfet, kai duk wani irin matsayin da aka bada, ko wani minista, minister, komi wani aka bada matsayi, lokacin da yake cikin al'umma yana bayani, ya yi wani kuskure a bayanin shi, kar ku yi gaggawa ku musu hukunci, ku nasu. Kuma farko abin da za ku musu, ku musu zaton alheri. In dai kun san shi da alheri kuka dauke, kuma in kun san shi da alheri kuke yaba, sai lokaci guda wani abu ya fito, ku sa kanku da farko wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Kai da ka fahimci akan kuskure ma za ka ji kuskure, kuma kai da ka fahimci akan gaskiya ne, sai akan bisan gaskiyanka. Amma kai da ka fahimci akan kuskure, kar ka yi gaggawa ka yake shi. Wannan kuskure ne, amma ban san shi da komai sai alheri. Wannan ba kuskure, zai gyara shi, ka mishi zaton alheri. Wannan shugabanni. Sannan na biyu, matarka. Matarka wanda ka arme ta, kuna gida guda tare shekaru da shekaru, kun aihu yara, kun aihu. Kaka ne ita wannan matar taka, idan kuka samu sabani da matarka, sabani na farko, za ka fito ne cikin fada ka zamna ka ce gaskiya ita ta kware ni, ni na wannan kaza kaza, ni ban na son halaye wannan kaza, za ka tone asiri matarka ce, ko matarka cikin kuka samu sabani ko cikin daki ma kana nan murya kasa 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 kana bayani, dan saboda menene? Yara sun girma, kana da yara, kar yara su ji tsakanin baba da mama suna wani abu, kana so kar yaranka su ji, kana nan kana taushe ta. In kai miji mai hankali ne ba, amma in kai baka da hankali, irin wasu mutanen da wanda suka ganin kurakuran shugaban basu da hankali suna hoto, kai ma sai cikin gidanka tashi kai kuwa da kai kuwa, sai yara su ji, "Ha, baba fa yana mafa da mamma." Amma mai hankali fa sai muryan yana nan kasa kasa, yana boyewa. Dan menene? Kar yaran na su ji abin babu daɗi. Wannan matarka kana ma haka mu'amala, balle majincin ka doko fada ko su je dangin shi su ji, baka so. To jama'a, wannan na wajen matarka. Me yasa maslaha kake gani na cikin gidanka, baka so asirin gidanka ya fita? To kaka ne dan Allah wanda ya doko mulki shugaban kasa, ire-irenka masu mata ɗaya, biyu, uku, hudu, yaya, wannan miloluka karkashin shi, Allah ya kaddara shi ne wanda yake kula su, shi ne shugabansu. Kenan kaga abin ba ƙaramin abu bane dan uwa, kai tunani, Allah ya kama muna. Sannan wanda bai da lafiya, yana likita ko yana gida, bai da lafiya, halin da yake ciki. Jama'a, wanda bai da lafiya, in ka zo wajen shi zaka bashi labaran kudi ne, labaran abubuwa masu daɗi ne, ko kai mai kwallo, kai jama'a, gobe za a yi bikin wane, za a kaza kaza, wane kai baka da lafiya, baka samu ka tashi, ko kana zuwa jikinka ya mutu, wane Allah ya baka sauki, la ba sa taurin insha Allah, kana lallaba shi. Dan menene? Dan musuluncin ka ne ya karantar da kai wannan tarbiyyar nan, dan saboda ya samu nasuwa, ya ji daɗi, ka kwantar da cin da halin da yake ciki, cikin wani bala'i, sai kai mishi bushara masu daɗi, dan saboda har ya samu sauki. Hikima ka gani. Haka ne wanda Allah ya jarabe shi da wani bala'i, mai kudi, aka kawo hari shagonsa, aka fashe, Barayi suka kwashe arzikin shi, mai kuɗi aka kawo mai arziki gidan shi, aka doko dukiyan shi. Ko gobara, wani dan uwa cikin ku gobara ya taso gidan shi, wuta ya cinye, ko wasu yaran suka yi accident suka mutu. Irin wannan fitina ya zo, dan Allah idan ka so wani irin usulubi zaka musu bayani? Wani irin usulubu? Idan kuma ka zo ka iske shi sun rikice, idan suka yi bayani wanda bai da lafiya din, sai ka zo ganin asibiti yana surutu, yana kaga magana babu daɗi ya furta a bakinsa, sai wannan maganan nan zaka ɗauko ka mishi hukunci ka zage shi? Ko matarka ta yi rikici ta fada, ya zage ka, sai ka ɗauko ya cikin hasala, ko kai da kanka ka hasala, sai matarka ta aza maka wannan hukuncin na ilal abad, wannan shine halayenka rayuwanka gabaki ɗaya. Ko kai kuma ka aje hukunci na gabaki ɗaya na farko. Ba haka ba ne. Wanda bala'i ya same shi, in ya buɗe bakin shi, wayyo dukiya shi, an yana zage-zage shi, yana ta ihu, yana ta kuwa, wannan a bashi uzuri, duk abin da ya furta a bakin shi wannan lokaci a bashi uzuri. Shi yasa malami suna magana matsala akan mutum da ya yi fushi, bai san abin da yake furta a bakin shi ba. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Laysa shadidu bi sur'ati, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab." Kagan manzo Allah ya ishara ne. Wane ne cikin mutane mutum zaka samu? To, shugaban kasa na Burkina Faso, yau shekara 4 da ya ɗauko cikin mulki na, jama'a, fi sabilillah, tambayan ku nake, wani irin hali yake ciki? Abin da ya kamata mu yi ma tambaya kanmu kullum, Afirka, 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 har inda ta kai sai ya zama ba Allah na yaron matashi ne, kaninku ne, danku ne, yaro mai ƙoƙari. Allah ya yawanta ire-iren su masu irin tunani yanda ƙasashen Afirka za su ci gaba su sami 'yanci. Muna bukatan wannan cikin sojojin da cikin malamin da cikin almajiran da cikin talakawan da cikin komi, ya rabbal alamin. Kuma kurakurin shi Allah ya yafe masa. Muna so, wallahi muna buƙata. Kasanka kasanka ne. Mun yi yawon duniya bakin gwargwado, kusan shekara kusan 20 muna yawon ƙasashen waje. Mun san menene ƙasashen waje, mun san menene matsayinka da darajanka cikin kasanka, mun sani. Ku da malamai da yawan da kuke bayani, wallahi tallahi kun sani. Kun san lokacin da kuke zama ƙasashen waje, yanzu kun san da matsayin da kuke cikin ƙasashen ku, kun sani. Kakane ƙasashen ku idan mutane shugabannin ku, idan babu wani shugabannin na waje suke sa cikin kwakwalwansu tunani, su suke juye su, babu. A shugabannin ku su ne, su da kansu ne a kansu suke juye kansu, su ga maslahan ku su juye. Kakane yaya daɗi zai kasance dan Allah? Yaya daɗi za mu yi buƙata ma wasu ƙasashe ma mu huta mu tafi? Yanda su ba su zuwa wajen mu, ba mu ma buƙata. To waɗannan shugabanninmu abin da suke kokuwa, abin da suke nemo, wannan irin 'yancin ne suke so. Yanda kuka riƙe kasashenku, dukkan mu Allah guda ya halicce mu. Dukkan mu zuriya na Annabi Adamu alaihi salamu ne. Baki da fari dukkan na Allah ne. Babu Allah inda ya ce baki ya yi fari, fari ya yi baki, babu. Dogo ya yi gajere, gajere ya yi dogo, babu. Mai kuɗi ya yi talaka, talaka, babu. Kowa Allah subhanahu wa ta'ala dukka bawan shi ne gabaki ɗaya. Amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala abu guda yake nemo a gare mu dukkan mu gabaki ɗaya, mu bauta masa shi kadai. Shi yasa ya ce cikin wajen Allah mai daraja, mai girma, mai tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Mai tsoron Allah, wanda ya san wane ne Ubangiji shi, wane zai bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Al'ubudiyya, tahqiq ubudiyya, wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala yake nema a gare mu. Dan saboda shi ya halicce mu, kamar yadda, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Bai halicci aljani da mutane ba face dan saboda mu bauta masa shi kadai Allah ya halicce mu. Jama'a, to kenan in dai haka da duniya, dan menene shugabanninmu ba za su tashi ba su yi wannan kokuwan nan ba? Dole. To cikin wannan kokuwan nan, ku kun san ƙasan Burkina, ku karanta tarihi, bawan Allah nan lokacin da ya ɗauko mulki, kaka ya iske yanayi cikin ƙasan nan, matsayin shi na ɗaya, ba tare kuka yi karatu ba cikin jami'an ko jami'an Madina ko jami'an na Azhar ko na Sudan A nan cikin jami'ar sai na Niger ko nan na Nigeria ko jami'a, ba tare kuka karatu wannan bawan Allah nan fa. A'a, lokacin da kai kana karatu, shi wata yana sojin shi. Ba malami ba ne. Allah ya kaddara kawai ya zama shugaban kasa. Soji ne ya zo ya ɗauko bisa mulki. Amma in ka tashi za ka yi hukunci, duk ilimi da ya gare ka ba za ka nasu ba. Duk ƙoƙarin da yake da shi, yaro ƙarami matashi, duk kishin da yake da shi, duk abubuwan da yake ƙoƙari akan ba kasan shi, akan Afirka, za ka zama sari bil hukum. Hukunci kai mubasharatan za ka ɗauka ka aza. Haba mana malami, haba mana malami. Gafara Allah walidai. Allah ya ji kan iyayenku malamai da malamin mu da almajirai ƴan uwanmu. Kar ku yi gaggawa, kar ku yi gaggawa. Mun san alheri kuke so, wallahi. Kar ku yi gaggawa. Mutum idan ruwa ya ɗauke shi, idan ka fado kogi ruwa, kogi ruwa in ya ɗauke ka, wallahi idan aka mika maka takobi kama za ka yi. Me yasa? Domin ruwan ya yi takobin bala'i, takobin nan ya yanke hannunka da za ka huta waje. To wallahi, wallahi, waɗannan shugabanninmu wannan, wallahi ku ba su uzuri. Balle ma ko ba su fara wannan irin halin nan, ba ku da ma bakin magana ƙarƙashin shari'ar musulunci, irin yanda usulubin da kuka ɗauko ma kuke ma magana shugabanni, ba za ku iya samu ba ku fito ku yi bayani bisa talaka ga wannan kaza ka kowanne kuke yi ba inda addinin musulunci wanda manzon Allah ya karantawa sahabai, sahabai suka karantawa tabi'ai, tabi'ai suka karanta atba tabi'ai, babu inda aka ba ku ku yi ma shugabanni haka, babu ma in suka yi kurakure ma. Kai, ba addinin musulunci ba ma namu din ba, ko da addini na annaba da suka gabata, ka gani na Fir'auna, lokacin Annabi Musa. Aka ce ka tafi wajen Fir'auna, me ya ce? An ka je me? Yace ka gaya ma magana layina, usulubi mai kyau. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya ce idan kana ma shugabannin nasiha, wa'azi, me aka ce ma? Athar hadith na Abdullahi ibn Abbas. Malami kusa ne, mu almajirai ne. Me aka ce? Ka je ka samu shugaban ƙasan ka, kai mishi wa'azi, nasiha akan abin da ya kuskure, amma mi? Gaban jama'a, bisa mimbari, cikin kasuwa, a ina? Ka je ka same shi a gidansa. Duk inda da shi kadai yake, ka je ka same shi, na ukun ko Allah ne, ka mishi bayani. A'a, yanzu ina zan gan shugabanni? Baka gan shugabanni ko? To, akwai hanyar da za ka yi bayani wanda zai tafi shugaban ba tare da mutane su akwai kai. In babu fa, kai shiru. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai aza mana abin da baka da ƙarfi akan sa ba. Amma can din ka tashi kai bisa mimbari, wannan an hana ka. An hana ka. To, uzurin da nake so in yi bayani akan shugabanninmu na ɗaya. Kun manta ne halin da ake ciki, kasashenmu yana cikin ƙarƙashin ƙasan bautawa na Faransa. Bautawa na Faransa, kun manta ne? Wannan yake magana mu 'yan Nijar da su 'yan Burkina da 'yan Mali wanda su kuke na ƙasashe na Faransa, 'yan uwanmu na Nijeriya ba su wannan abun ba, watakila ba su karanta tarihin ba ma. Kun manta ne? Kun manta ne lokacin da waɗannan bayin Allah na yanda suke, halin da suke ciki, wahalan da suke ciki kullum? Shugaban ƙasa sai ya ji lafiyan na cikin ƙasan shi, yanayin da suke ciki nan. Tunda su sun ce, sun rantse, sun ce sai ƙasashen su bi iznillahi ta'ala sai sun samu zaman lafiya, sai ƙasa ya ci gaba. Haka suka ce. Cikin su wanda suke sun shirya ko su mutu, sun sani kwanan su ya kare. Balle ma shugaban na Burkina, yaro mai shekara 30 da wani abu yana cewa shi ko mutuwa ya yarda ne, shi dai ya san ana kashe shi in kwanan shi ya kare, amma dai shi dai insha Allah sai ya kai kasan shi gaba. Haba ma malami. Yaro mai shekara 30 da wani abu, shekarun da ka wuce ta baya, ka shanye ka wuce, yanzu ka kai shekara 60 da wani abu, kana nan kana, in aka kama magana mutuwa baka maso. Amma shi 30 da wani abu gashi nan bai san ba menene daɗin duniyan ba, ba duniyan yake so ba. Ya san kuɗi. Kuma gashi hanyar na kuɗi da ga ya samu, amma ba wannan ba ne gaba ya samu gaba, ba wannan ba ne gaban shi. Kaka zai gani a nasuwa a shiga mota daga cikin garin shi a je Niger, a je Mali, a je Togo, kowane cikin ƙasar yanki a yawo. Wannan irin yake so. Kaka zai gani kamfani kamfani, matasa su daina zama ƙarƙashin icce suna shan shayi babu aiki.
Kaka zai gani matasa ana nan ana aiki ƙarƙashin kamfani, kamfani, kamfani? Kaka zai gani? Ba zan ce zai kai kaka za su gani har da shugabanmu da babanmu na Abdurrahman Tchiani da shugaban na Mali, wannan abin da suke kokuwa kullum. Jama'a, ku yi tunani mana dan Allah. Lima tasta'jilun? Dan me kuke gaggawa? Dan mene ne? Wallahi ban so in yi bayani na ni dama ba mai yawan bayani ba ne, amma wannan din ne na gan abin yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa. Balle ma abin da surtu ya sa nake bayanan na gan na Larabci ƙarya suke kikkiro ana yadawa. Mutum yana can yana zamne.